Za a sau da kawai cikin kuɗin shi, sai kuɗin da za a yi ɗawainiya ta gina mai kabari da ɗawainiyar ruhe shi. In ya zama wurin da ake wannan sai an biya. To ya ka dawo sai mi? Sai bashi. Dawa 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 ke bin shi bashi, sai su zo sai a biya bashin. Bayan wannan sai a ajiye ajiyen da aka bashi, wane ya bashi ajiya, wane ya bashi ajiya, wane ya bashi ajiya, sai a ɗauko wayannan kayayyakin na masu ajiya sai a ba su kayansu. Sannan mi? Sannan wasiya ta biyo baya. Sai a ce dawa dawa ne ya ce a ba kuɗi iya bar duniya, a ɗibi ka za a ba wani, a ɗibi ka za a ba wani, a ɗibi ka za a ba wani, sai a ce su zo su kuma su matso, sannan a ɗiba a biya. Amma malai ce nan Allah ya fara gabatar da wasiya cewa bayan an ɗebe wasiyar da ya yi sannan aka biya bashi, saboda mahimmancin wasiya. Kuma ita wannan wasiya ɗin gaskiya ana wasa da ita, amma tana da mahimmanci ƙwarai da gaske. Kamar karatun da ya gabata na ce cewa mafi yawan magada idan mutum bai yi wasiya ba su hoye bari a ɗibi dukiyar shi a mai aikin alkhairi ba, ganin suke dai suna ƙarƙari a kai ga dukiya a same ta. Akwai wanda ma ya yi wasiyar amma har suka ba da ita. Me yasa? Saboda da zai rasu ya tara, ya kira wani daga cikin wanda ya amintu da shi, ya ce mai bar duniya yana da hili na wuri kaza, ya an je a ɗibi wannan hilin nashi a mai masallaci. Da aka zo bayan rasuwar shi, wannan bawan Allah sai zo yana gaya ma magada cewa to wane ya ce iya bar duniya a ɗibi wani yanki daga cikin hilin da ya bari tunda yana da girma a yi mai masallaci, lada ta kama kai mai ya zama sadakar jariya. Da aka tara ɗiyan aka gaya musu, suka ce dabe da matsala. Har an je an sara aunawa, wani ɗaya daga cikin ɗayan shi ce wala bai da ɗibe shi ba. Ya ce saboda abin da yake tunani wannan ya yi magana na ɗaya ne don a tauye musu gado. Ya ce in kuma yana da shaidu da hujja ya kawo. Ya ce to gaskiya bai da wani shaidu kun bai da wani hujja, saboda lokacin da ya magana daga shi sai shi ne ya wannan maganar. Ya nemi a kawo biro a rubuta da takarda ko a je a kira su wani da wani su ji da ɗiyan, ko da aka zo rai ya yi halin shi ya bar duniya. Ya ce to gaskiya inda shi ɗaya ne bai da a yi wannan ba. Kai abin da ya tashi hankali shi ne ya zama yanzu akwai ɗiyan da ba su yadda a biya wa mahaifinsu gado na dukiyar shi da ya bari, sai su ce duk bashin da babu hujja, babu shaidu rubuce, babu shaidun da suka san an ba da shi, ba za a biya shi ba. Adatan kuma al'adar mu da muka saba yanzu da yawa zaka cin mutum zai ba da bashi a bi umarnin Allah ba za ka da waya a bi shi na cewa a rubuta. Iyaka ce mai zai ce wani ba na 50,000 nan ko ba na miliyan 1 nan ko ka tura min ta account, saboda suna da shakuwa da amintuwa. Kawai zai ce tura account number, ai wani in dai naira miliyan 1 ne ko kuma da miliyan 2 ko naira 50,000 ko 100,000, ai ba sai matsayar rubutu kai sai tura mu. To ya bar duniya ya zo ya ce ga wani kuɗaɗen yana bi. An ce na shari'a ce a daga shi sai Allah suka ɗai ya sun ɗai sun yi wannan abu ɗin. Su kuma ɗaya sun ce ba su da ɗebe wannan kuɗin ba sai in ya kawo shaidu da hujja. Ya ce to shi bai da wata hujja wadda yake takamaiman ma, saboda ko da ya nemi ya ba da shaidu ya ce a ai abin da ke tsakanin shi da shi ba sai ya kawo shaidu ba, don haka ya ba shi wannan bashin fi sabilillah. Kai akwai wanda aka gaya ma aka ce babansu in ba biya bashin nan yana can daure, ce a to wace ci bashin duk. Ya ce magana ba ya ta bashin ya ce babu yiwuwa a dai ta daure shi can. Ya ce amma dai a kwata musu dukiya ce ita ba a yi. Kaga to irin wannan ya zama wajibi mutane su rubuta a kawo shaidu, musamman ma abin da ya shahi wasiya. Akwai hadisin da ke nuna wanda ya imani da Allah da ran tashar kiyama bai kamata ya kwanta ba face wasiya shi na rubuce ƙarƙashin hilon shi. Abin da duk kake so a yi ma da dukiya in ta samu ko da ka bar duniya to sai ka rubuta ka aje, ko da Allah ya sa rai ya yi halin shi ana zara wannan takarda sai a diba a ce to ai dama wani ya rubuta ai mai kaza, ai mai kaza, ai mai kaza. Kaga babu wanda ya sai ce ba za a yi wannan abu ga wasiya ya bari. Allah muna roƙonka Allah ya taimake mu. To shine Allah ke gaya mana ya ce aba'ukum uwayenku, uwa da uba ko uba da uwa, wa abna'ukum da ɗiyanku, la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a, ba ku da sani, ba ku da labari, ba ku sani ba wane ne amfanin shi ya kusa gare ku fi duniya nan duniya wal akhirah da ranar tashin kiyama. Balle mutum ya zaton ɗaya ya amfani ya ɗauki gado da yawa ya bashi, don inda Allah ya bar rabon gadon daga mutane Wallahi malam, da ka cimma ana tafka shirme kowane lokaci. Duk wani in ya tashi rabawa, to sai ya ɗibi kaso mai yawa, inda ba don Allah ya raba shi ba, sai ba wanda ya ga dama kason da ya ga dama. Wallahi ko shekaran jiya muna magana da wata mata da ke gaya min, ta ce ko da ta mutu, saboda wani abin da ya shiga tsakaninta da wata ɗiyarta, ta ce bata yahi a bata gado ba. Ta ce to ai ba haƙƙinki ba ne wanga kuma. To kaga inda an bar rabon ga mutane, da tabbas wani sai ya toge wasu daga cikin waya ce ka ba su gado. To kaji can abin da ya shafi Turawa da ba su da addini, wani ma ko da zai mutu zai ce ya bar dukiya gaba ɗaya ga musta gaba ɗaya. Ɗiya fa sai ce a ka ba su komai naira. Wani sai ce ya bari ga kare, ya ce a ba kare kawai. Wani ma sai dibi wani abun da bai da amfani ya ce a kai dukiyar can a ƙarar da ita. To Allah ya san da ire-iren wannan, ya ce to ga yadda za a raba dukiyar. Idan mutum ya bar duniya, ko wasu ya ce kada a ba wani da wani da wani, to ai wannan ba haƙƙin shi ba ne. Yana ana ɗebe mai rayuwa, wannan dukiyar ta koma ba ta shi ba. Ta wace ce? Ta magada ce. Don wani inda za a bar shi da kuma sai babban ɗiba sai ba baban shi ko ya ba ɗan shi ko wata daga cikin matan shi wanda ya so, sai ce a ba ta rabin dukiya gaba ɗaya. To Allah ya san da ire-iren wannan, sai ce a to rabon abin mai abin shi, shi ya raba ya ba duk wani mai haƙƙi haƙƙin shi. Faridatan, Allah ya ce wani yanki ne, farilla ce min Allah, daga wurin Allah. Inna Allah kana aliman, Allah ya zama masani bi halqihi, ga halittarsa, hakima, kuma Allah gwani ne fi ma dabbarahu lahum, ga abin da yake shiryawa ga wannan halittun nashi. Kaga sai Allah ya kasa da kanshi, sai ba kowa nashi. Ai lam yazal mutasawwin bi zalika, a Allah bai gushe ba ya siffantu da wannan siffofin shi ne, masani ne kuma wanda ya iya tsara abubuwan da yake aje ma halittun shi ne, in aka bi za a samu zaman lafiya. Kuma muna ƙara kira kamar da malamu muke kira cewa idan aka yi rasu aka ban magada da dukiya, kada a ɗauki lokaci a raba gado. Hilaye ne ko gidaje ne ko gonaki ne ko tsaba kuɗi ne aka bari, ɗaukar lokaci ba a raba gado matsala ne. Shi ke sa wani hayi hayi dukiyar marayu ya canye ta. Shi ke sa wani bi a zo a ta samun rikice-rikice wa juna dangi. Ya rasu ya bar kila mata biyu ya bari ko mata uku ko huɗu. Kai wani ko mace guda ya bari, in dai ga ɗiya da yawa, da wuya abin da ya bari bai zama rikici ga wannan ɗiyan ba. Kila hili biyu ne ya bari ko uku ko huɗu, ko gida guda ya bari, wanga auren shi ya taso ya ɗiba ya yi, wanga ya taso ya ɗiba ya yi. Kaga in ba raba gado ba, wasu 'yan tsirarru za su kwashe gidan gaba ɗaya. Kuma duk wanda ya gina, daga baya aka zo aka ce an raba gado, inda aka raba, inda ya gina bai cikin yankin nashi, ko kuma inda ya gina ya faɗa da shi da wani da wani ke da wurin, kaga rikici ɗaya ka ba musu. Don wallahi wani ɗan malaja na cewa sai an tsaga an bashi wurin shi. To amma idan aka raba tun tashin farko fa, kila gidan bai rabuwa, aka yi mai kima da kuɗi, wani ya biya aka raba kuɗin, kaga duk wanda ya taso ga takardar rubuce, an san an raba gado, gidan nan na wani ne, shi ya biya kuɗin gurin, gona kaza da kaza ta wani. Akwai wanda ba a yi haka ba, aka bari abin na ta tafiya, ɗiyan da ya bari suka yi ta haihuwa, suka yi ta haihuwa. To daga cikin jikokin shi mamacin da ɗiyan shi ba su raba gado ba, gida da ya bari wanda yake ciki, sai wani jikan shi sai ya zo ya ɗibi wani yanki gidan, sai ya ɗaki ya yi aure shiga ciki. Ana nan shi ma ga wani yaro shi ma zai yi aure, duk ɗiyan mutum guda ne, shi ma zai zo ya fara gina. Ai daga nan ɗiyan wata mata daga can gefe suka dawo suka ce billahi lazi bai isa ba. Can wani ma ya taso ya ce, suka ce ba su isa ba. Malam, sai ga an shirya wani ƙarami yaƙi gidan nan, saboda jikoki duk wanda ya sai ya ce sai an rushe gidan nan. Shi kuma ya ce ba wanda ya sai rushe mai gida, a gidan baban shi ne, baban shi na da gado ciki. To baban shi na da gado, ina gado yake? Duk jikan da ya zo sai ya ce to ai yayanka yayi gina ya ɗebe wurin babanka. Sai ce to ai shi bai san an ya ɗebe tun da ba raba gado ba. Ƙarshen rikicin da ya rikice, dole ya sa dole aka tara ɗiyan shi gaba ɗaya, su uwayen suka ce to jikokin nan kowa ya tashi ya ba shi wuri. Bayan sun wuce suka ce to dole a tsaya a yi mai gidan nan kai a raba gadon shi, don in ba a raba gado ba suka bi duniya, da wuya wani bai kashe wani ba cikin ɗiyan nan. Tunda wani yana iya haƙe ba sai an ƙara gina, wala da dare zai rushe ta. Dole aka zo aka zauna, aka san yadda za a yi, aka ma dukkan aka tara abin da ya bari na wanda yake na gado ne, da gidajen da ya bari, da hilayen da ya bari, da gonakin da ya bari, duk aka zo aka tara. To daga baya shi wannan da ɗiyan shi ke gina gidan, sai aka haɗa shi da wani ƙanin shi, aka ce to su mallaki gidan.
Su kuma sauran aka ba su wasu hilaye da gidaje can. To kaga amfanin raba gado da sauri, kowa zai san ina haƙƙin mahaifin shi yake, ina haƙƙin shi yake. Akwai rabon gadon da wani malami ya ce aka taɓa kiran su, wanda sun zauna rabon gadon na har kusan yini ya musu wurin, sun ƙara yini su wurin, saboda sai an ƙara rabon gadon, wanda ya rasu an raba gadon, sai a ce to ai daman ya rasu tuntuni, shi ma daga cikin ɗiyan wani ya rasu, a raba nashi. In an ƙara ya ce shi ma wannan wani ya rasu cikin su, a raba nashi. Haka aka raba gado. Matattun da aka raba gado, Allah da sai ya kasu wurin. Abin ya tattahiya, ya yi reshe. Wani ma an raba gadon, lokacin da ya kamata a bashi dukiya ya amfana, ya yi ta jira har ya mutu ba a bashi kuɗin ba. Sai yanzu an ba jikan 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 jikoki aka ba da yawa. Wani ma wanda aka ba dukiya bai ma taɓa ganin wanda ya ba dukiya ba, balle ya san shi. Illa na ga mai wani kakan kakan shi can ne ya rasu ya bari. An ba baban shi, baban ya rasu, an ba baban baban shi, an ba wane, haka abu ya kawo gare shi. To don haka wannan a tsaya a yi shi bayan mutuwa da 'yan lokaci kaɗan shi ne zama alkhairi, ba ta da zaune tsaye ba ne. Allah muna roƙonka, Allah ka ba mu ikon tsarewa da kiyayewa. Kuma lura da lokaci yayi, nan za mu tsaya. Abinda muka da dai Allah ba mu lada, kurakure kuma Allah ya gafarta mana ya yafe mana. Abinda na muka ji na umarni ciki, Allah ka ba mu ikon aikatawa. Abinda muka ji na hannuwa kuma Allah ka ba mu ikon hannuwa. Illa abinda zan ƙara mana da shi, da yake mun dan kwana biyu ba mu karanta hadisan da muke karantawa ba. Hadisin za mu karanta guda shine wanda aka samo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan saboda lokacin da muke ciki yanzu na an sa addu'a da sun mutane su jajirce wurin ayyuka na wanda za su kusanta su ga Allah. Manzo mai tsira da amincin Allah ya ce duk wanda ya falka cikin dare da ya kwanta, yana falkawa nan inda ya kwanta din, yana zaune wurin ko kwance wurin, ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, alhamdulillah wa subhanallahi wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billah. Manzo Allah ya ce duk abin da ya roƙa, in ya roƙi Allah gafara, Allah zai gafarta mai. In ma wani abu ya roƙa na damuwar duniya da kiyama, Allah zai yayi mai damuwa ko ya biya mai buƙata. Manzo Allah ya ce idan ya tashi wannan lokacin ya je ya arwala ya sallah, to Allah zai karɓi ibada shi. To kuma in Allah ya karɓi ibada, Allah na iya gafarta mai sashi aljanna. Don haka idan muka halka kwana, yana da kyau mu riƙe wannan la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, alhamdulillah wa subhanallah wa la ilaha illallah wala wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. To daga nan sai mutum ya roki Allah duk abin da ya roƙa, manzo Allah ce Allah zai biya mai buƙatar shi. Muna roƙon Allah ya biya mana bukatun mu na alkhairi, Allah ya yi mana damuwar mu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.